Da dama da lokacin da Allah subhanahu wataala ya bamu, dan lokacin ƙararre ne. Duk lumhashin da ya huta bai ƙara komawa. Shi wannan lumhashin da ya tai sai dai wani ya taho sabo. Duk minute ɗin da ta tai ko second ɗin da ta wuce ta yau ranar mi Laraba 3 ga watan Zulhijja ko ba ta ƙara komawa a rayuwar duniya. Wannan ta tahi kenan, sai dai wata kuma, sai ta wata shekara. Kenan ya kamata mu yi amfani da lokacin da Allah subhanahu wataala da kuma damar da ya bamu. Sai nake cewa wa idkhalu surura ala muslimin, da sa mutane cikin jin daɗi da fara'a. Ta yaya za a ka sa mutane cikin jin daɗi da fara'a? Ta yaya? Ta hanyar kyautatawa, ihsani, ihsani tsakanin mu, riƙa kyautata, ta'awun bainana, at-ta'awun, taimakokeniya tsakaninmu, solidarity da ake cewa. Mu zama to muna masu taimaka ma junanmu ne. Dan uwanmu yana cikin matsala, muna da halin da zan yi mu iya bakin ƙoƙarinmu mu yi, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi wannan abin da zan mu iya yi akan wannan matsala ta shi. Ba ta zame kawai a ai shi ya sani tunda shi janyi. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka aka ce, haka Hausa suka ce ko? Yanzu ba ga ɗan uwanka ba, haka nan ne, gare ka kuma gobe ga ɗan uwanka. Kan mu ga wani yaro a cikin wani hali na rashin kirki ko hali na shaye-shaye ko na halin banza ko na wani hali da bai da kyau, kuma mu zo mu gungu muna ta kiritiken shi, muna ta ɓata shi. Wannan da yadda za a yi yaron, uwayen shi suna son shi, uwayen suna son shi, kuma babu wani uba ko uwa da za a ce tana so ta ɗanta ya shiga cikin wannan halaye mara kyau, ko na shaye-shaye, ko na abokan banza, ko na sata, ko na abin da ya kama da haka. Babu wani uba ko uwa wanda ya so ɗan su cikin wannan halin. Ba dan ba san shi bane ba, jarrabawa ce daga Allah subhanahu wataala, kuma kai ma baka wuce ta ba, ɗiyanka ba su wuce ta ba. Don haka ya kamata mu zamanto muna faɗin alkhairi ga mutane. Ka ai ta ɓata su, a ɗan wane, kai wannan yaron ai bai jin magana, a wannan kawai kowa tashi abin da zai hodi ba mai kyau bane. Ga alkhairi, ga abin da zaka hodi, ka mushi addu'a mai kyau, Allah shirye shi. In kana iya mushi nasiha, mai saurara ne, ka mushi nasiha, la'alla dalilin wannan Allah ya shirye shi. Kuma sai zaman to kai kawai dai kai ta kirtiken mutane. Wannan wallahi musiba ce a cikin al'umma. Kuma mutane aibu ya yi yawa a bakin su maimakon alkhairi. Ba su yawan haɗin alkhairin mutane, sai dai me? Sai sharri. Wal iyazu billah. Allah kare mu, Allah gyara halayen mu. Yan uwa, daga ciki mu riƙa ƙoƙarin, aka ce, sa yan uwanmu cikin murna da horin ciki ta hanyar kyautata musu, ta hanyar kyautata musu. Kai zamanto kai Allah Ubangiji subhanahu wataala ya huwace maka, kana da misalin halin da zaka iya kama ma yan uwa, to kai ƙoƙarin kama ma wannan yan uwan, zaka samu alkhairi mai tarin yawa. Saboda badawa, huddawa, kyauta ko sadaka ba ta taɓa rage dukiya ba, sai dai ma ta ƙara ta. Haka ma ake sallallahu alaihi wasallam ya ce. Daga cikin yake cewa ana limkawan lada a kwanaki 10 na watan wannan, na watan Zulhijja, duk wanda ya yi sallah.